Bankin Islamiyya na Jadda, Muhammad Ali sunansa. Wata rana sai ya sauko nan Yamai, mu da shi mun ka je can Kandaji. A Kandaji mun ka ɗora birgin fari don a soma aiki. Aikin dam ɗin a fara shi da wuri don wato kuɗi kamar miliyar 120 sun taru, ana iya a soma aiki. Ana iya a soma aiki. Kuma masu badawa suna kawowa, suna kawowa, suna kawowa. Kuɗi ya kai har miliyar 230. To kuma a rannan ɗin nan sai Allah ya kawo mugun rana, sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni ta kujerana na mulkin ƙasa. To daga nan kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake. Ni an yi min kamu kenan, wato yanda za a yi yanzu, abin da nike fata, in ana so a sani jama'a, wai a shekara 10 in mun yi aiki, wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa, sunansa minista na finance, a gayyato shi ya zo ya zauna ya faɗi ran da mun ka bar an ka ɓamɓare mu da mulkin ƙasa, a rannan ɗin nawa ne mun ka bari, don shi kaɗai ne ya sani wannan, kuma shi kaɗai ne da yake da hujjan wannan maganan, ba na président ba ne. Président dai gutsurawa ya kawai abin da ya shafi cimakan ɗan ƙasa komawa ne. Wannan shi ne wannan ruɗanin duka. Babu komi. Ni Muhammadu in ban bai ma ƙasa ba, ban na so na ƙasa don tsoron Allah, don kunyan al'umma, ku ɗin nan, don kunyan bai ya yiwuwa. Don hankalin kowa ya kwanta. Muhammadu taro babu shi a gidansa, a gindin gadonsa, a bankin waje, kuma a bincika duk a duniya in ina da taro a waje, na ba su su je su ɗauka. Ko ina da taro irin wanda yake da dauɗa, Allahu akubar, na maida ma ƙasa shi kenan. Daman an zo duniya a bautata ma Allah ya baka shugabancin ƙasa, ka bautata musu don gobe Allah ya biya ka. Wai wato ni hankali na can ne, duniya ƙalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nike nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shi ne abin da nike yi, kuma Allah shi ya sani.